Izala ya ɗauka Izala ce ta shirya taron, tunda ya ji shugaban ƙungiya na ƙasa ya ce muna gayyata. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Wanda hasada ta kusa ta kashe shi, da akwai wani tsoho shi ma na ji hasadarsa ta motsa. Shi da ya bushe suka ya ce taron tsafi za a je a yi da Ƙur'ani a Abuja. Allah ka saka wa shugaba Sheikh Bala da alkhairi. Ya ce maluma da Allah ya daina shan ƙwaya. Da in ba ɗan ƙwaya ba, ban ga wanda zai yi wannan maganar ba. Amma zan iso kan maganar. Yanzu ina faɗa muku abubuwan da suka faru a Najeriya ne ba ma nan. Wannan yasa shugaba ce sakatare, duk da wannan ajandar ba mu so mu magana a kanta ba, amma ba za mu bari a ruɗa mana al'umma ba. Ya kamata idan muka shigo a ɗan kira lakca ta gaggawa haka, a ɗan ba da saƙonni. Wannan yasa shugaba da ya shigo jiya ya ba da wannan umarni. Wato ɗan Izala ɗan Izala ne. A cikin awa 24 ga Bega ta cika kamar za ta fashe. Akwai waɗanda suka taso daga Kano don su zo su ji wannan lakca a awa 24. Akwai waɗanda suka taso daga Taraba. Akwai waɗanda suka taso daga Sokoto. Ga shugaban majalisar malamai daga Taraba ya taso, yana jin sanarwar ya ce wallahi da mu za a yi. Wal fauru da gaggautawa fararun farilla da ya dafo sarƙonku daga Taraba ya iso nan. Hadda manyan sarakuna, sarakunan sunna. Ga sunan ya sha fararen kaya daga sama har ƙasa. Rigar fara, alkyabbar fara, rawanin fari, shi fari, idon fari, niyyar fari. Kun san abin da zai baku sha'awa? Akwai waɗanda har daga jamhuriyar Nijar. Ina Sheikh Abbas? Ina Sheikh Abbas? Ɗan miƙe tsaye. A ɗan miƙe tsaye sosai su ganka. Ko kalle shi daga. Oh, ga wani buzu wata. Wannan shi ne abin da yake ba maƙiyan Izala baƙin ciki. Wai me yasa wannan shugaba namu da yayi kira sai kowa ya ansa? Tsohon nan da baƙin ciki yake nema ya kashe. Ya karɓa, ya karɓa, ma kullum bushewa yake saboda tsabar hasada. Kaga mutum malam ya bushe ya sai kace dan wuta. Wallahi wannan ne baƙin cikin, ba wani abu ba ne. Yanzu kai a ce maka za mu taro nan mai tsafi da Qur'ani, wanda magana za ta fito daga bakin mai hankali? To wani abin da ya fi bani mamaki, kace da mu ba ma ciki, ku sani, ka faɗa mu abin da ya taɓa haɗa kan musulman Najeriya da ka shiga. An taɓa samun wani abu da ya haɗa kan musulman Najeriya ya shiga? Duk taron da ba shi zai shugabance shi ba, to haka shaidan ya masa fitsari a ka, ya ɗora masa wani girman kai, duk taron da ba shi zai shugabanta ba, ba zai je ba. Masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta haɗa kan musulman Najeriya ko ba ta haɗa su ba? Ƴan Izala ne kaɗai ke zuwa? Ƴan ɗariƙa ne kaɗai ke zuwa? Su waye ba sa zuwa a musulman Najeriya? Amma sai da ya ware tashi. Da yawa duniya ƙarya cewa nan ana haɗa maza da mata, shi yasa ba za mu je ba. Sai zama masabakar inda ake yin ta mata daban, inda ake yin ta maza daban. To yanzu ba ya riga ya ɗanɗana gardin abin da yake karɓa da sunan masabakar, bai iya tuba. Hukumar alhazai ta ƙasa ta haɗa kan musulman Najeriya ko ba ta haɗa su ba? Mai alfarma sarkin musulmi sai da ya zaɓo maluma dukkansu daga ƙungiyoyi, ya saka su a cikin tim na ulama ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi da muke zuwa ƙasa mai tsarki domin a ci gaba da wa'azi ana wayar da kan alhazan Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya taɓa shiga? Ya taɓa shiga? Bai taɓa zuwa ba. Amma sai gashi ana bashi shugaban hukuma na zai ta jihar Filato. Wallahi tsohon nan ba kunya ba da wani.
Sai gashi a haice bai yana muzure yana shugaban hukuma alhazai. Ba mu cika son yin magana ba, amma bai iya riƙe girman shi. Ko taɓa jin shugaba ya magana kan shi? Ina ruwan shugaba da shi? Amma fa fitowa yana cewa to me abun mamaki, ai dama ya taɓa kwasan mata ya kai su Saudiya ya sai da su. Wai shugaba ne da bai mata ya kai Saudiya ya sai. Ya fa san ƙarya yake. Kar ka ɗauka wai a ransa wai bai sani ba ne, ya san ƙarya yake. Ko mafarki ya cewa shugaba ya ɗauki mace daga Najeriya ya je Saudiya sai zai sadaka da safe, ya san ƙarya ne.
Jahannama.
Amma wai shi ya zai yi dai dan me komai a Sheikh Bala Lau, dan me? Dan me ba shi ba? Aka rama kalla ba ka ganin aikin da yake wa addini. Kai wa addini aikin mana ka ga Allah bai daga ka ba. Kai wa addinin aiki mana. Me abun mamaki idan shugaba harkar Qur'ani ta taso a Najeriya, an buƙaci haɗin kan musulman Najeriya, shugaba ya ce muna ciki, muna masu gayyata. Me laifin shugaba ciki? A duk program da shugaba ya ba muhimmanci a waɗannan shekaru, ya ce sakatare daga nan kuma ina roƙon Allah ya karɓi rayuwata akan wannan. Ya ce babu abin da ya dame ni kamar abu uku. Ya ce na farko haddar Qur'ani mai girma. In son samu na duk ɗan musulmi a Najeriya ahlus sunna sai ya haddace Qur'ani kamin ya bar duniya. Da wannan shugaba ya kawo mana sabon program na haddace Qur'ani a shekara ɗaya. Ƙarya nake? Idan ka gama primary kamin ka wuce secondary, ka je ka NYSC ta primary ta haddace Qur'ani a shekara ɗaya. In ka gama secondary kamin ka wuce ka yi Jami'a, ka tsaya ka haddace Alƙur'ani mai.
jami'a.
Daga fara program ɗin zuwa yanzu yara sama da 1000 sun haddace Qur'ani mai girma. Sama da yara 1000 sun haddace Qur'ani mai girma.
Ni na tura wani ma zuwa Yola, ni da kai.
Sakataren malamai ce shi ma ya tura wani zuwa Yola. Ta Na'ibi Academic wajen wannan program na haddace Qur'ani. An yi a Jalingo, an yi a Yola, an yi a Lau, an yi a Dutse, an yi a Kazaure, an yi a Malam Madori. Yanzu na Kano, na Kaduna su ma sun sauke. Yara 100 aka zuba wajen 70 da wani abu sun haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Yace shugaba ya ce na gano yaron da ka ɗora masa Qur'ani mai girma ya haddace da wuya ya lalace. Idan kai wannan ka gama aiki a kan shi. Idan boko ya je zai zama best student. Sannan da wuya yaro ya samu Qur'ani mai kyau tilawa izo 60, wata guguwa ko ta Boko Haram ko ta guguwa ta shirme ko banga ta siyasa ko bandits da suke sace mutane suna shiga daji, duka tattaro su ba za ka samu yaro hafizi da ya haddace Alƙur'ani mai girma ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka samu ba. Yanzu taron mu nan, idan kana neman waɗanda Allah ya ɗaga darajar su a duniya a karatun Alƙur'ani mai girma, ina gwani a Zamfari? Kafin da isa abin da tukuna. Daga Kano, daga jihar Kano. Siraju Adhama. Ina yake? Da Allah bai ke tsaye. Ku kalle shi, ku yi kabbara. Kun ga wannan bawan Allah? Musabaƙar gasar Qur'ani da aka yi ta ƙasa a Najeriya, a jihar Zamfara, izo 60 da tajawidi da tafsiri. Shi ya zo na ɗaya, izo 60 da tajawidi da tafsiri. Ya wuce masabaka ta duniya da aka je aka yi. Masabaka ta duniya da aka yi a Saudiya, category na farko da ba a taɓa samun ɗan Najeriya ya ci ba, shine izo 60 da tafsiri da tajawidi. Ya zo na biyu, duk duniya yaro ɗaya ne ya wuce shi. Ba shi zai baka mamaki ba, tsakaninsa da wanda ya zo na ɗayan rabin maki ne. Wanda ya zo na ɗayan bai fi shi da maki ɗaya ba, da rabin maki ya fi shi. 0.5. Duk Larabawan duniya sun haɗu, da na Masar, da na Saudiya, da na Kuwait.